'Yar uwa, me zaki ce game da wannan rana ta 9 ga watan Disamba 2022?
Muna yi ma Allah dai godiya da farko da ya kawo mu wannan rana. Sannan muna ƙara kira ga wannan gwamnati akan ta ba mu fasfot ɗin Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Saboda ta riƙe mana shi fiye da wasu lokuta masu yawa. Muna jira, muna jira, muna jira, ba mu bari. Insha Allah kuma muna nan akan bakanmu sai an ba mu fasfot ɗin Sayyid.
Zan so in ji meye sunanki?
Sunana Zahra Zubairu.
Mene ne ya fiddo ku game da wannan rana ta 9 ga watan 12 2022?
Mun fito ne a wannan wuri domin mu shaida ma al'umma, mu kuma tunatar da su irin zaluncin da aka yi ma Maulanmu Sheikh Ibrahim Zakzaki. Sannan kuma mu jaddada ma gwamnati cewa muna nan akan bakanmu na dole ta bashi fasfot ɗin shi wanda ta riƙe akalla shekara ɗaya bayan sakin shi daga riƙo na danniya da zalunci da ta mai na tsawon shekara 6.
To mene ne kiran ki ga wannan gwamnatin Najeriya baki ɗaya?
Kirana ga wannan gwamnati shine kawai dole ne ta bashi Sheikh Zakzaki fasfot ɗinsa domin ya fita neman lafiya, saboda ta riƙe mai fasfot ne a bisa rashin adalci.
To mun gode ƙwarai 'yar uwa, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, wassalam.
Da farko masu kallon mu za su so su ji sunan malamar.
Sunana Khadija Abu Huraira.
Na'am Malama Khadija, wane kira kuke yi ga gwamnati akan zaluncin da ta yi ma malam da kuma riƙe masa fasfot, wane kira kuke yi a gare ta?
Ina ma gwamnati gargaɗi ne da ta gaggauta sakin fasfot ɗin malam domin ya je ya nemi lafiyar shi da shi da iyalin shi.
Har yanzu kenan malam baya da lafiya.
Har yanzu malam baya da lafiya domin yana buƙatar a sakan mai fasfot ya nemi lafiyar shi da shi.
To wannan muzahara da kuke yi, ku kaɗai ne kuke yi 'yan uwa almajiran malam, ko akwai wasu mutane da ke shigowa cikin ku?
Hada 'yan uwa waɗanda suka fahimci harka, wasu daga cikin su 'yan unguwa suna shigowa ana yi da su ne domin su ma suna ba da gudunmuwarsu.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da kasancewa a wannan lokacin.
Barka ka dai.
Da farko zan so ki gaya ma masu kallon mu sunanki.
Sunana Siddiqa Abdullahi.
To me zaki ce game da gwamnati?
Ina yi ma gwamnati kashedi da ta gaggauta sakin fasfot ɗin Sheikh Zakzaki.
Da farko masu kallon mu za su so su ji sunan wanda muke tare da shi.
Sunana Ibrahim Khalil.
Kimanin watanni nawa ko shekaru nawa kuka ɗauka kuna gudanar da wannan muzahara?
Eh, ita dai wannan salo ne ta canza, amma dama can tun waƙe a shekara 7 kenan yanzu da ɗan watanni ta 8 za a shiga. Ana muzaharar na zaluncin Riƙon da aka yi mai da kuma kashe tauye mai haƙƙi dai da aka yi. Amma ita kuma wannan daga bayan sakin shi, sai da aka fahimci cewa sun hana fasfo ɗin shi malam na fita waje neman lafiya, to shine sai ake canza, aka canza abun faɗa.
To menene ya faru da malamin har ya zamana cewa na ji kamar ka ambaci waƙi'a? Wani abu ya faru da shi ne?
Eh, wani abu ne ya faru. Ai abin da ya faru da shi kowa ma san abin da ya faru, saboda bai ji bai gani ba, yana a gidansa aka diran mai ɗalibansa a makarantarsa wadda ke nan Husainiya Baƙiyatullah. Shi kuma yana a gida aka diran mai a gida, aka kashe mai 'ya'ya, aka kashe mai almajirai da yawa. Shi ma aka jikkata shi, aka ji masa rauni, haka aka ɗauke shi aka tafi da shi.
Daga ƙarshe, Malam Ibrahim, wane kira kuke yi ga al'umma waɗanda ba su fahimci wannan abu ba amma suna ganin ƙwara da aka yi wannan dirarwa da aka yi muku, ƙwara da aka yi, me za ku ce akan wannan mutane?
To, mutane wasu suna fahimta, wasu koda daga baya sun yi maganan cewa sun ji daɗi, to su ma abin ya wani abu ya zo ta kansu sai su gane cewa eh, wancan ma ba zalunci ne, kuma su ma wannan zalunci ne. Mutane suna ɗan fahimta in an ɗan matse su su ma. Kiran da nake wa mutane, gaskiya ya kamata su juya wannan abin da aka ga ana yi, ba wai wa'annan kawai ke yi ba, saboda zalunci yanzu a Najeriya kowa ma yi mai ake yi. In ba mu yi to muka haɗa ƙarhi da ƙarhe ba, ba za mu iya ganin bayan shi ba dama. Sakamakon rarraban mu ne muna ganin wa'ancan su aka taɓa su suke yi, to mu ma zai zo kanmu. Sai a sanya mana ido mu ma, ko kuma ma a ga cewa mu ƙila mu muka ma tsokano ko wani abu dangane ga haka. Amma in abin ya zo ga mutane, su ma za su ji a jikinsu. Ai muna ma ji ai. Wannan.
Insha Allah mun gode, Allah ya saka alkhairi. Masu kallon mu za su ji sunanka.
Sunana Abubakar Haruna, amma dai an fi sani na da Abu Taliya.
Na Malam Abu Taliya, me ya fito da ku a wannan lokaci haka?
So mun fito muzahara ne domin jajanta wa duniya cewa har yanzu fasfot ɗin Sayyid yana hannun gwamnati, ta ba shi fasfot ɗin shi domin ya fita neman lafiyar shi tare da shi da iyalin shi.
Idan tun bayan da aka saki malam ba a bashi fasfot ba.
Tun bayan da aka siye shi har yanzu ba a bada fasfot ba, kuma har yanzu akwai sauran raunuka a jikin shi da shi da iyalin shi.
To wane kira kuke yi ga gwamnati da kuma al'umma baki ɗaya misali?
Muna kira ga gwamnati akan cewa ta bashi fasfot ɗin shi domin ya tafi neman lafiyar shi kamar yadda doka ta tanadar. Kowane ɗan adam a Najeriya zai iya fita neman magani a ƙasar waje, kuma wannan dokance haka yake. Saboda haka muna kira akan cewa a bashi fasfot ɗin shi ya fita neman lafiya tare da shi da matarsa, iyalinsa.
To su kuma al'umma da ba su fahimci abin da kuke yi ba, wasu suna abin kamar kuna takurawa, kuna ta hitowa, su me za ku ce a kansu?
A wannan kawai rashin fahimta ne, al'umma ba su fahimce mu ba, amma in Allah ya so ya yarda suna cikin kan fahimtar mu ne. Duk wanda yake mun wannan kallon na kamar abu ne wanda bai kamata ba, kawai wannan ra'ayin kanshi ne. Amma dai al'umma suna fahimtar cewa an cuci Sayyid Zakzaky, saboda haka wasu ma suna ba da goyon baya akan a sake shi, a bashi fasfot ɗin shi ya tai neman lafiyar shi.
To insha Allah mun gode Malam Abu Taliya. A da farko masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Sunana Yasir Sani Ƙofar Dirbi, amma nickname ɗina an fi ce mani Mai Unguwa.
Na'am Malam Yasir Sani, ko ni ma in ce Mai Unguwa. Menene ya fito da ku a daidai wannan lokaci?
Abin da ya fito da mu wannan muzahara da kuke gani, kusan shekara 3 zan ce duk wanda yake a Najeriya ya san abin da aka yi ma 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. So an zalunce mu ne, an zo gidanmu an rusa gida, motoci da dukiyoyinmu da ma rayukan 'yan uwa da yawa. Wanda wannan abu ya sa gaskiya ba mu ji daɗi ba, ba ma nan ba, duniya ma baki ɗaya gaskiya ta yi Allah wadai da abin da Buhari ya mumu.
Malam Yasir, kimanin aƙalla mutum nawa ne aka kashe muku a wajen wannan waƙi'a?
Eh, gaskiya wannan har yanzu ba za a ce ma ga iya adadi, amma wanda ake ƙiyasi sun kai 1000 da wani abu, amma har yanzu akwai wa'anda ba a ma san inda suke ba gaskiya.
Zuwa yanzu kenan har yanzu akwai wanda ba a sake su ba sam.
Eh, gaskiya har yanzu akwai wa'anda ba a ma san inda suke ba, a san hannu ma suke ba ko an kashe su, Allahu a'lam, wallahi ba mu sani ba.
To ya zuwa yanzu shi malam jagoran wannan tafiya taku wani hali yake ciki?
Eh, gaskiya kamar dai yadda suka ce wai an sake shi, amma wai saki ba wai saki ba ne ba, saboda me sun sake shi a ya ma zan ce ma a Najeriya suke ni an sake shi, amma me an hana a fita Da shi ya nemi lahiya ta. Ko ana nan dai tunda sun riƙe mamu passport. Ko wannan muzahara da kaga an fito ana yi ne da sabida su saki passport ɗin shi ya ya nemo lahiya. Wannan shine.
To daga ƙarshe wane kira kake yi ga gwamnati?
Gaskiya kira da nake da gwamnati ta gaggawa su saki wannan bawan Allah domin ya nemi lahiya ta. Wannan shine.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Sunana Kabir Usman.
Na'am Malam Kabir, duba ga cewa kamar wannan muzahara ce 'yan Shi'a suka fito suka gudanar a ta ainihin kira ga gwamnati ta ba da fasfot ɗin Malam Zakzaky Hafizahullah da kuma tunawa da a kisan da ita su jami'an sojojin Najeriya suka yi a shekarar 2015 kenan a Zaria a gidan shi jagoran na 'yan Shi'a sai Zakzaky Hafizahullah. Me za ka ce dangane da wannan al'amari?
To dangane da ga wannan al'amari da aka yi shi a wannan Najeriya tamu, dukkan wani mutum wanda ke musulunci ya san cewa shi musulmi ne, ya san abu ne wanda aka yi shi bare da bana. Kuma haƙiƙanin gaskiya ba a bi haƙi na cancanta kan aiwatar da wannan aiki da aka yi ma Malam Zakzaky ba, tare da kingin mutane bayan Allah. Saboda in dai har za a ƙyale mutumin da ke Kirista ya zo ya yi abin shi cikin jin daɗi a wannan gari namu, to ina ga wanda aka yi wa yanayin wannan musulunci a ce ya taho da wani abu a ce a hana shi. Sannan kuma constitution na Najeriya ya ba kowa dama ya zo ya nuna addinin shi da hidimar shi da irin ƙoƙarin da yake yi. To mu wannan abu babu abin da za mu ce sai dai muna neman sakayya ga Allah ga bisa abin da wannan gwamnati ta yi wannan malami.
Insha Allah mun gode, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu za su so su ji sunan malami.
Ta wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Abubakar Aliyu.
Na'am Malam Abubakar, wannan muzahara ce ta gudana wanda 'yan uwa musulmi almajiran Malam Ibrahim Zakzaky Hafizahullah suka gudanar domin tunawa da ranar da sojan Najeriya suka dira a Zaria a gidansa Gyallesu suka ainihin kashe almajiransa, shi ma suka harbe shi suka tafi da shi. To wannan rana muzahara ce da su 'yan uwa suka gudanar domin tunawa da wannan ranar da kuma kira ga ainihin ita gwamnati da cewa ta ba malam fasfot ɗin shi wanda take riƙe da shi tun bayan sakin shi, wanda kuma ga jiki babu lafiya amma har yanzu sun riƙe masa fasfot. Shin malam, me zaka ce akan wannan al'amari?
To alhamdulillahi, ina ma Allah godiya da ya kawo ni wannan rana wadda 'yan uwana musulmi ke taya 'yan uwansu juyayi ta ta'addanci da zalunci da wannan gwamnati, azzalumar gwamnati ta yi masu. Alhamdulillahi, muna roƙon Allah su waɗanda suka rasu ya ji kansu da rahama, su kuma wanda aka zalunta Allah ya saka masu. Ina nuna juyayi na 100% kan wannan zalunci da aka yi ma wannan 'yan uwana musulmi. Alhamdulillah.
Kenan kai ma baka ɗaya daga cikin mutanen da suke ganin cewa ai wannan abu da aka yi ai lallai abu ne na ai murna a ji daɗi ko an yi daidai hakan da aka yi?
Alhamdulillah, a koda yaushe ina baƙin ciki da takaici a matsayina na musulmi da kisan da aka yi musulmi 'yan uwana wanda ko kiyashi aka yi wannan kisan an zalunce shi. Bare ɗan adam wanda Allah ya ce ya karrama shi ya girmama shi a mai wannan kisa babu gaira babu dalili. Gaskiya bani tare da waɗanda suka yi wannan kisa. A koda yaushe addu'a ta Allah ya saka masu kuma Allah ya tarwatsa su.
To daga ƙarshe malam, wane kira kake yi ga gwamnati akan wannan zalunci da ta yi?
To alhamdulillahi, kirana na san ba zai je wurinsu ba, ba za su ji ba, ko kuma ko da za su ji ba za su aikata abin da nake so su aikata ba. Abin da nake so su riƙe su sani, Allah ya yi halittu a doron ƙasa da dama waɗanda suka yi sun shuɗe sun wuce, sun ba wannan addini na Allah yana tabbata. Saboda haka su yi abin da za su yi su gama, in Allah da addinin Allah sai ya tabbata. Sannan ina kira da babbar murya cewa da su ji tsoron Allah, su tuna cewa akwai ranar sakamako kuma Allah ba zai ba su ba. Wannan shari'a ta su ce tsakaninsu da Ubangiji, ya yi bayi sun zo sun kashe mashi babu dalili. Allah ya isa, Allah ya saka masa, Allah bi masa haƙƙinsu.
To insha Allah mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.